Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Littafin da marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Wanka ta ta ɗaura wala ta fito ta yi sallah, wani firij ta hango, don haka ta je ta buɗe ta samu juice ɗauka ta yi ta sha, sannan ta zo ta kwanta. Ahmad yana ɗakin sa, tunda aka ce an kawo amarya ya ƙara jin wani irin baƙin ciki a zuciyarsa, tamkar wanda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Zaune yake bayan ya yi wanka, daga shi sai kayan barci, yana danna waya. Zinatu ta shigo cikin wasu mahaukatan kayan barci, duk ta hakan ne don hana Ahmad zuwa wajen amarya. Wannan shawarar ƙawayenta ce. Jin an buɗe ƙofar ɗakin sai sa ya ɗaga kai don ganin wanda ya shigo. Yanda ya ga Zinat ya yi bala'in tada hankalinsa, domin kuwa dama a matse yake. Ƙarasowa ta shi kuma ya buɗe duka hannuwansa biyu domin tarbota. Dama ya yi kewarta, kullum cikin bata haƙuri yake, amma ta ƙi haƙura. Hakan ya sa ya ji ya ƙara tsanar Hamida, domin a cewarsa ita ta sa matarsa ta ƙi haƙuri. Ya so fasa auren ba don mahaifiyarsa ta yi jan ido ba, da tuni ma an fasa auren. Tahowa ta yi ta fada jikinsa, ya rungume ta sosai. Da ta ji zancen zai canja salo shine ta ce, "Ni fa ka shafa min lafiya, dama na san za ka daina sona tun da ka yi aure, dama kuma za ka kuke." Murmushin takaici ya ce, "Haba matata, wani irin ban haƙuri da lallaɓa ne ban yi miki ba? Ai na faɗa miki ba son ta nake ba, domin kuwa har aka gama sabgar nan ban je gidansu ba, ai da ina son ta da na je inda take a yau. Don haka ki sa a ranki kaf duniya mace biyu nake so, daga mahaifiyata sai ke." Ranta ta ji ya ɗan soso, wato yana haɗa son da yake mata da na mahaifiyarsa. Ai ita ta yi tunanin cewa zai yi mace ɗaya yake so. Wato ita dai ta biyu ce, lallai dole ta san abin yi, don ita ba ta son ya haɗa santa da kowace shegiya. Ni kwa na ce ya salam, uwar tashi ma kishi kike da ita. Allah ya sauƙi. Wasanni ya fara yi mata sosai wanda ya tafi da ita gaba ɗaya. Gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyaci. Da kyar ya samu ta bashi farin cikin da yake nema, sai dai kuma da ya ga tana ƙoƙarin guduwa ne ya raɗa mata cewa, "Zan baki miliyan 1 kin ji." Jin haka ya sa Zinat wasakewa ta washe baki. Duk yadda take ji amma ta daure domin ta ji maganar kuɗi ne. Ana gama ta fara sauke ajiyar zuciya, kayanta ta sa tare da cewa, "A bani." Yana cikin wuce gajiya bai gama ba ya zuba mata idanu. Yana mamakin yadda take abu kamar wata karuwa, idan ba kuɗi ta ji za a bata ba, ba za ta sauke mai haƙƙinsa ba. Sauke shirin idanunsa ya kanta yana mata wani kallo wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya ce, "Ki bari idan Allah ya kai mu sai ki zo ki ƙirga." Ya mutse fuska ta yi alamun ba ta yarda ba. Takaici ne ya ji a ransa ya ce, "Je ki duba akwai rafar 'yan 100,000 sai ki ƙirga." Ai kuwa cikin murna ta tashi ta buɗe ma'ajiyar kuɗin, yau ba ta yi wahalar kirgawa ba kasancewar a tsare suke. Nan ta ƙirga miliyan ɗinta har ƙarin wasu 200,000 ta yi. Ta tafo ta kalle shi ta ce, "Sai da safe, my love." Ta kama hanya ta tafi, domin kuwa cewa ta yi idan tana barci a tare da shi baya barin ta ta huta, ko cikin dare lalabar ta yake, ita kan ba za ta iya ba. Idanunsa suka yi jajir, yanzu a ce yana da mata amma ba za su kwana waje guda ba. Ba zai iya rungume matarsa ya yi bacci ba, kullum da shi da gwauro ba bambanci. Ji ya yi gaba ɗaya wani iri yake ji. Subhanallah ya ambata, dole fa yau ya san abin yi. Maganar Saif ya tuna, "Ahmad, ga amarya an kawo maka, na tabbata za ta baka abin da kake so. Ka daure ko da ba za ka ɗauke ta a matsayin mata ba, ka daure ka dinga kai buƙatar ka wajenta." Ahmad ya taɓa baki tare da kallon Saif ya ce, "So kake ta raina ni?"
Sai bai murmushi ya ce, ai tana tsoron ka, ba za ta raina ka ba, kuma ai ka san yaran talakawa ba su cika raini ba. Wannan maganar da ya tuna shi ne sa ya tashi zama ya nufi ban ɗaki, wanka ya yi ya tsatsarke jikinsa, sannan ya zo ya sa wasu kayan barci tare da feshe jikinsa da turarruka masu ƙamshi. Kallon agogo ya ga 12 na dare. Fitowa ya rufe ɗakinsa ya nufi ɓangaren Hamida. A lokacin Hamida ta jima da yin bacci, sanye take da ƙaramar rigar bacci mara nauyi, ta yi baje-baje saman gado. Hatta rigar tata ta nannaɗe gaba ɗaya ta yi sama. Haka ya shigo, ƙamshi ne da ke hancinsa mai daɗi ya ziyarce shi. Lumshe ido ya yi, domin kuwa ko ɗakinsa bai da ƙamshin daɗi da ɗakin Hamida ke da shi. Laluba hannunsa ya kunna fitilar ɗakin, tuni haske ya gauraye ɗakin. Juya ya arko ya ci karo da ita tana kwance rashi-rashi. Wani idanu ya yi ya tsaya ya saki bakinsa yana kallonsa. Ya lumshe ido ya fara tunani, tuni ya fita a hayyacin shi. Kawai baki ya saki yana kallon ikon Allah. Bai san sanda ya isa kan gadon ba ya kwanta tare da rungume ta. Ita kam ta ji mutum a gefenta ta zare ido. Ganin ta buɗe ido ta gan shi. Nan take ta jawo zanin gadon ta rufe jikinta da shi. Shi kuma ‘yar kunya ya ji ya aka yi ya kasa controlling ɗin kanshi akan wannan yarinya. Amma kuma ai kuɗi ya sa ya auro ta, kuma ta zo ne don haka. Fuska ya haɗe ya ce, ki me haka, sa'an ki ne ni ko ne? Duk da dai ta so ta tsorata amma ta dage domin ta san aure aka yi kuma za ta fuskanci haka. Sai ta yamutse fuska ta ce, duk da ni ba matar so ba ce, na san dai idan aka kai amarya ko ta ƙauye ce, ba haka kawai ake zuwa a same ta ba, ana kawo mata kaza. Haka kawai ka zo ka haye min gadona ba kazar amarci. To fa Hamida, ashe ki ma tantiriyar kanki ce. Wani mugun kallon tsana ya bi ta da shi, cikin ransa yake faɗin ba gashi ba, dama abin da yake gudu kenan, ‘yar yarinyar nan ta raina shi. Ganin yadda ya haɗe rai ta ɗan tsorata, amma ta danne don dole ta fidda tsoronsa in tana son tafiyar su ta zo ɗaya, domin ta lura Ahmad ɗan rainin hankali ne. Wata zuciya ce ta ce mata ai kawai kamar ba mace ba, ai a yanzu ma abin taɓawa ya gani har ya kusanto ki, don haka ki yi amfani da wannan damar domin ki jawo hankalinsa. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa tare da yaye bargon, wani irin bankarewa ta yi tare da sakin hamma. Ya salam, ai wannan abin da ta yi ba ƙaramin rikitar da shi ya ba, domin kuwa gaba ɗaya sassan jikinsa ɗaukewa ya yi, kallonta kawai yake, a ransa yake faɗin ashe yarinyar nan haka take. Ahmad, yanzu ba lokacin nuna tsana ba ne ko fushi. Ka lallaɓa ka biya buƙatarka sai ka ci ubanta washe gari tunda ta ma rashin kunya. Tashi ta yi ta gabansa ta da kunya ta nufi wardrobe ta cire wannan rigar ba ruwanta ta ɗauki bireziya ta sa. Ko kaɗan ya kasa ɗauki idanun shi da kallon surarta, shi abin tsoro ya bashi domin yarinyar ba haka yake tunaninta ba, don yana ganin ta cikin ƙazanta ne bai taɓa ƙare mata kallo ba. Taɓa baki ta yi cikin ranta tana mamakin yadda ya kira sunanta da Hamida, ashe ya san sunanta, lallai namiji kenan idan yana son abu ya san ta yadda zai same shi. Murmushi ta tare da juyowa ta ce, Ahmad, wannan al'ada ce dole a kamo ko da kuwa ba zan ci ba. Tana gamawa ta zo ta gaban shi daga ita sai pants da brazier ta kwanta ta ce, sorry, idan ka gama ka kashe wutar ka yi haƙuri fa ba na barci da kaya, kar ka ce na yi rashin kunya. Kasa haƙuri shi ya yi shi fa yau wallahi sai buƙatar sa ta biya. Allah ya taimake shi ya samu kaji an gasa su kamar suna magana an sa su a cikin firji. Dama ana irin haka saboda Zinat ta umarta da su su dinga yi mata wannan gashi. Yau kam ta manta bata ci ba saboda tana murnar samun kuɗi. Murmushi ya cikin ransa ya ji daɗi, ƙara ɗumamawa ya fito ya nufi ɗakin Hamida da ita. Har yanzu cikin zumuɗi yake domin dole ya samo mata. Ya haɗu da ita yana zuwa ya je a saman gado tare da cewa, tashi gashi nan, na san dama ba a saba ci a gida ba. Murmushi ta haɗi da girgiza kai don ta ji shi Tashi ta yi ta sauko, ba ta sha'awar kazar, amma yunwar da take ji sai ta ya sa ta ci tunda rabanta da abinci tuntuni. Duk kowane motsi nata yana kallo, shi kan mamakin surar ta yake mai kyau. Banɗaki ta nufa ta wanke bakinta, ta dawo ta zauna ta fara yaƙar kazarta tana korawa da madara. Kallonsa ta cikin salo na jan hankali ta kashe masa ido tare da faɗin, "Zo mu ci mana," tare da turo masa ɗan ƙaramin bakinta. Abin ya burge shi, don haka bai san lokacin da ya sauko ba. Zama ya kamar sakarai ya saki baki, yagowa ta yi ta bashi a baki, abin da ba a taɓa yi mishi ba. Ya ji daɗin gashin dan dama shi ma yunwar yake ji, duk da fuskarsa har yanzu ba alamun fara'a, amma kuma yana cin abin da take bashi. Shi dai burinsa ta bashi abin da take yake buƙata. Ya ci gaba da zaman shi. Tare suka ci suka gama, shi ya kauda kayan, ta je ta yi brush tare da dawowa ta kwanta. Shigowa ya shi ma ya shiga ban ɗakin ta yi brush, ya dawo ya shiga bargo. A nan ne fa gabanta ya fara tsananta bugawa, domin tun farko ta wayance ne don kar ta nuna masa tsoro. Ta aza zai bar ta ne tunda ya tsane ta da ta ce ya kawo kaza. Ashe abin zai zo da sauƙi, to kila ma dama ya sayi kazar ne ya aje ta. Tana cikin zancen zuci ta ji gaba ɗaya ya riƙo ta zuwa jikin shi, nan fa gabanta ya fara faɗuwa, ƙwalla ce ta fara zubo mata a idanunta. Bai ƙyale ta ba a wannan daren sai da ya mai da ita cikakkiyar mata. Tuni barcin wahala ya ɗauke ta, shi ma dai barcin ne ya fara ɗauke shi. Ya tashi ya nufi banɗaki ya wankan tsarki, yana dawowa ya tattara inasa inasa ya nufi ƙofar fita. Fitilar ɗakin ya kunna ya ga gaba ɗaya zanin gadon ya ɓaci. Shi dama ya san cikakkiyar budurwa ce lokacin. Kada kai yayi ya je ya rufe ta ya nufi ɗakin shi kawai. Ya sama ransa ita ce matar sauke buƙatarsa, daga wannan kuma baya ƙari. Larai ce ta isa gidan mai gari buguzun buguzun ba ko sallama ta afka gidan. Matar mai gari Hajara na zaune ta rafka uban tagumi, ta rasa abin da ke mata daɗi a ranta, tana jimami. Gadonta da karaya an rasa mai ɗora shi. Larai ce da uwar jakarta a hannu ta ce, "To fa ga mun zo, ina yake? A kawo mana ga masu aiki." Yanda Larai ta ci uwar fuska tana magana kai ka ce da gaske mai ɗaurin gaske ce. Hajara ta ce, "Larai, lafiya ko?" Washe baki Larai ta yi ta ce, "To ke wai Hajara ba mai gyara mutum ake nema ba, to ai shi ne na zo na gyara ɗanki, kin san ni ‘'yar gado ce kuma a gun mahaifina na gada." Hajara san bata wani tsaya tunani ba ta fara kwala ƙarar kiran a fiddo da ɗanta wanda ya kare ga mai gyara. Nan fa Larai ta zauna a tsakar gida ta baje-baje ta fara zaro kayan ɗauri har da wasu karare da ƙullukan magunguna, ita kam duk bata san amfaninsu ba. Kawo wanda ya karye aka yi, hannunsa ya yi sintim. Larai ta kalla nan da kyau ta ce, "Tab, wannan hannu ya cika tambal. Yawwa, ku bani adda da wuƙa har da fatanya ma idan akwai a bani, don aiki za a yi ba na wasa ba, sai mun yi kwalbar jini kafin mu samu a ɗaure shi." Zaro idanu Hajara ta yi ta ce, "Larai, me za ki yi da wuƙa da fatanya har da adda kuma? Kai wallahi baba Hajara kina da shegiyar tambaya, ki bado da abin da aka ce kawai. An ce miki sai an yi kwalbar jini, amma ki zo kina tambaya, ke dai ba lafiya kike so ɗanki ya samu ba." Mai gari ne ya shigo yana tambayar lafiya. Hajara ta ce, "Ranka ya daɗe, wallahi Larai ce ta zo ta ce za ta gyara ma ɗanan karayarsa." Zaro idanu mai gari ya yi ganin Larai ce ta yi baki baki kamar da gaske ta san wani abu abin gyara, ya ce, "Hajara, ni zan gani. Laran ce za ta yi gyara, yaushe Larai ta san gyara? Amma wallahi ke kan Hajara ban san wace iri bace ba. Gidan uban wa Larai ta yi gyaran kafa, ‘'yar da tana jaririya mahaifinta ya rasu?" Washe baki Larai ta yi ta ce wa mai gari, "Zo don Allah kama min kafar nan. Kafar nan tashi ka riƙe gam, tunda ka ga kai ƙatoto ne. Aradu idan ka riƙe shi ba zai motsa ba. Mu samu mu yanke wannan hannun don wannan hannun ya lalace. Amma kafin nan yi mana salati 2041. Ka san malamin ya ce komai sai da addu'a."
Takalmi mai gari ya fidda nasa ya jefo mata, ai da gudu Larai ta tashi ta sa kai, faɗi take a su mai gari an lalace har an fara bugu taf aradu mai gari san an yi maka raƙiya. Daga ƙofa take maganar kafin ta fita waje ta fara iyo tana faɗin ye kuwa jama'a ku kawo agaji, mai gari ya lalace, mai gari ya haukace, aradu bugu yake. Daidai nan iya dije ta taho ta danƙo ta ta yi sauri ta nufi gida da ita. Duk da haka Larai ba ta fasa ihun faɗin mai gari ya haukace ba. Kafin ka ce mi jama'ar gari sun ɗauka, domin kuwa kun san ƙauye yanzu ne za a yi abu ya karaɗe gari, kowa sai ya ji. Duk wanda ya ji sai ya ƙyasta ma ɗan uwan shi. Kafin ka ce mai ƙofar gidan mai gari ya cika tambal da mutane. Jin abin da mutan gari suke tunani da mai gari ya sa ya fito ya ce dan Allah ku yi haƙuri, wannan yarinyar Larai ce ta faɗi wannan shirman. Jin an ce Larai ce kowa ya kama gaban shi yana Allah wadai da ita. Mai gari ya cika zuciyarsa kamar za ta fashe, da haka ya wuce faɗa aka haɗu da mai gari da dagaci da sauran mutanen fada. Mai gari ya ce maza a je a kira masa Larai domin kuwa dole a hukunta ta. Aiko mutum biyu suka je kiran Larai cewar mai gari na neman ta. Iya dije suka tarar dan Larai na ɗaki. Iya dije ta ce a'a ni kam Larai fitinar ki ta fi ki yawa. Yanzu ga shi kin ja mai gari na neman ki. Fitowa Larai ta yi daga ɗaki tana murguɗa baki ta ce masamarin biyu mu je, waye yake tsoro? Shi kansa mai garin ma ya san ba tsoronsa ake yi ba. Ehe, da zai wani aiko wasu ƙatti wai a kira ni. Gaba suka sa ta suka tafi sai murguɗa masu baki take. A bisa hanyar su ta zuwa fada sun kusa isa ta da Ilu mahaukaci da katuwar sandarsa mulkekiya. Aiko Larai na ganin sa ta ɗaga murya ta ce, Ilu ka yafe min mangwaron nan. Aiko Ilu kamar jira yake, dama neman ta yake. Da haka ya ɗaga sandarsa sama da wani irin mahaukacin gudu ya taho a guje ya nufo su gadan-gadan. Waɗanda suka sanyo Larai a gaba don zuwa wajen mai gari kowa ya ta kan shi a guje domin sun san Ilu idan fa aka ja shi kowa ma ya samu to fa zai huce a kan shi. Don haka dukkaninsu suka sama wandon su iska suka bar wajen a guje. Ita kanta Larai yau ta tsorata domin kuwa idan ta yi sake Ilu ya cin mata to fa sai ta raina kanta. Haka Ilu ya biyo ta da gudu da sanda a hannunsa. Ita kanta Larai gudu take yi tana ihu tana waiwaye har ta isa fada. Haka tana isa ta cikin mutanen fada a guje har bal ta yi da wani bata sani ba. Ta ji gaba tare da faɗi. Ku yi ta kanku ta dinga faɗi, Aradi Ilu ne. Mutanen fada matuƙar firgice har da mai gari suka juya don ganin abin da ke faruwa. Aiko suka yi arba da Ilu mahaukaci ya ɗaga sanda ya taho a hargitse ya nufo kansu. Haba kafin gyaftawar idanu hatta mai gari babu shi kan. Mai gari wajen gudu har da faɗuwa yake yana tattara babbar rigarsa bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan shi. A gidan ma a ɗakin Hajar ƙarƙashin gado. Ganin haka ita ma Hajara da ke tsakar gidan tana tambayar mai gari da ya shigo da gudu cikin gida lafiya bata tsaya jin ba'asi ba ta faɗa ɗaki har da sa sakata suka bar mai karaya a tsakar gida yana ta zuba ihu. Ɓangaren Hamida kuwa da asuba ta tashi gaba ɗaya jikinta ya yi mata tsami. Juyawa ta yi ta ga ko ta ga Ahmad sai ta ga wayan babu shi. Ranta ne bala'in ɓaci. Wannan wace irin ƙiyayya ce da mutum zai yi amfani da kai ba tare da ko sannu ba a matsayinta na budurwa har ko godiya ta samu tunda ta kawo budurcinta. Tana ta sambatu da Ahmad ya dinga yi lokacin da suke tare ta dinga tunawa shi ya ƙara tunzura ta. Wato ko a sunna ma taso ta daban ce amma yake kiran matar shi bayan da ita yake kasancewa. Hawayen takaici da kuma na kishi ya zubo mata. Wato Ahmad ya tabbata tabbas baya son ta. To me ba ta da shi? Shi fa ta san matar Ahmad ba wani ƙira ne da ita ba bari kyau. Ko a banza ta yaga mata. Hawaye ne suka ƙara zubo mata na tausayin kanta. Tabbas ita kam ta zama bora. Share hawayenta ta yi da ƙyar ta samu ta tashi. Tana tafiya tana dafa bango tare da cije leɓe. Haka ta isa ban ɗaki.
Tana zuwa ta haɗa ruwan masu ɗumi ta shiga ciki ta zauna har ta samu ta ji daɗi. Sannan ta yi wankan tsarki, ta ɗauro alwala, ta zo ta sa doguwar rigar sallah ta yi sallah.
Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku. Ai.